Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Jama'a yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Abin da Ya Kamata Mu Sani. Shiri ne da yake zuwa mana daga wannan makaranta mai suna Ihya'us Sunna Foundation, wacce take Magume a garin Zaria. Yana karɓan bakuncin malamai ne daga makarantar bisa wani maudu'i da shirin ya samar domin mu ji abin da ya kamata mu sani ƙarƙashin abin da Ubangiji Ta'ala ya sanashe su. To a yau muna tare ne da malaminmu mai suna Malam Musa Yunus, wanda akramakallahu, a madadin 'yan uwa ɗalibai da masu saurare muna yin gaisuwa tare da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To akramakallahu, idan aka yi gabatarwa irin wannan, ana bijiro da shi maudu'in shirin ne domin a fara tattaunawa a kan shi. A yau insha Allahu ta'ala shirin zai duba ne dangane da wani muhimmin al'amari wanda ya kamata a ce 'yan uwa musulmi sun sani kuma sun domin su kuɓuta dangane da wannan al'amari. Ba komai ba ne illa rudi, rudi irin na shiɗan wanda yake wa ɗan adam a wayi gari ya halakar da shi. To akarmakallahu, abin da nake so ka ɗan fara ambata mana dangane da wannan maudu'i shine, a zallar yare idan aka ce rudi, menene ma'anarsa?
To alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man talaqqa alqur'ana min ladun hakimin khabir, sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To a karan farko, kafin in fara ba da bayani akan tambayar da aka yi min da kuma sauran tambayoyi da za su biyo baya, ina so in fara da nuna farin ciki na dangane da wannan al'amari da wannan foundation take shiryawa da kuma wato jawabi na ƙarfafa gwiwa. Babu ko shakka waɗannan abubuwa suna daga cikin kyawawan abubuwa wanda Allah Maɗaukakin Sarki dama ya mana umarni da su, kuma sakamakon waɗannan al'amura Allah Ta'ala ma ya ɗaukaka darajar wannan al'umma. Allah Ta'ala yana cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Babu ko shakka wannan yana daga cikin al'amru bil ma'ruf, har ma wan nahyu 'anil munkar zai shiga ciki. Da haka wannan kyakkyawan al'amari ne, ina farin ciki da shi, kuma ina mai ƙarfafa muku gwiwa da cewa ku yi ƙoƙari ku ci gaba da shirya su. Kuma in so samu ne, ina ga kar ya zama an takaita ga malaman makarantar kaɗai. Ai ba mu kaɗai ne malamai ba, akwai jigajigan malamai suna nan. Yawwa, to yana da kyau a faɗaɗa abin ya zama su ma za a rinka shigo da su, su zo su ainihin fa'idantar da mu. Allah Ta'ala ya karɓi abin da za mu yi, ya kuma daidaita mana harsunan mu, ya zama mun faɗa abin da yake shi ne daidai, ya kuma ba mu ikon aiki da shi. Idan na dawo kan tambayar da malam ya min cewa a zallan yare idan aka ce ruɗi, ko me ake nufi da shi? To idan an ce ruɗi, wato duk abin da zai ainihin wato ruɗi mutum ya zama ya zamar da shi daga kan abin da yake shine daidai, to ana kiran wannan ruɗi. Da haka duk abin da zai zama ya ɗauki hankalin mutum ya kau da shi daga kan abin da yake ita ce turba ta daidai, to wannan shine ruɗi. Don haka sheɗan na iya ruɗan mutum, ƙila babu mamaki dukiya tana iya ruɗan mutum, ƙila kwarjinin da Allah ya ba mutum yana iya ruɗan shi, ko wani abu dai wanda zai iya ɗaukan hankalin shi ya zama ya kauce ma shari'ar Allah, ko kuma ya kauce ma koda a rayuwa ce ta duniya, ya zama ya kauce ma turban da take ita ce ya kamata ya bi domin ya tsira ko da a duniyan ne ma. Da haka ina ga a taƙaice, tun da a yare aka yi magana, to wannan yana ganin shine ma'anar ruɗi.
To alhamdulillah.
Allah Ta'ala ya samu dace.
Amin.
Kan kalla, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Al'amari na gaba dangane da shi shedan ɗin ne.
Na'am.
A wane ne shedan ya akan kalla?
To.
Sannan tambaya na gaba wanda ya kasance ga baki ɗaya, menene tsakanin shi da ɗan adam bisa lura da abin da Allah Maɗaukakin sarki ambata a cikin Alkur'ani?
To, alhamdulillah. Idan aka ce mai tambaya ya ce wane ne shedan? To, kamar yadda ni da kai dai ba mu san yanayin yadda halittar shedan take ba, ko mu ce yadda fuskar shedan take ba. Illa dai a yi bayani da gwargwadon da yadda mutane za su ƙara fahimta, tunda su ma ba wai ba su san waye shedan ba ne. To, shedan a taƙaice wata halitta ce wanda Allah Maɗaukakin sarki ya halicce ta. A asali tana ko yana gidan aljanna ne, ko mu ce dai yana wani wuri da Allah ta'ala ya kaddara mishi a wancan lokaci. Kuma halitta ne wanda Allah ta'ala ya halicce shi daga harshen wuta. Allah ta'ala ya halicce shi, ya haɗa zaman shi da ainihin mala'iku, sannan daga baya kuma da Annabi Adam, wanda ta sanadiyan shi ne ma Allah ta'ala ya kaddara abin da ya kaddara har shi Annabi Adamu, wato wanda yake shine kakanmu gaba ɗaya kenan, ya baro gidan aljanna ya zo nan gidan duniya, wanda sanadiyan samuwanmu a gidan duniya kenan. To shi wannan halitta wanda Allah ya halicce shi da wuta shine shedan, kuma Allah ta'ala ya hore mishi wato dama na ya iya ruɗan mutum ba tare da ya gan shi ko ya ji shi ba, amma yana iya ruɗan shi, ya zamar da shi, ya kautar da shi daga abin da Allah ta'ala yake so. Don haka a taƙaice dai wannan shine shedan. Insha Allah ta'ala.
Menene tsakanin shi da ɗan adam?
To, in mun ce tsakanin shi da ɗan adam, wato tun wannan lokaci da Allah ta'ala ya kaddara zaman shi da Annabi Adam a aljanna, to da yayi abin da yayi, Allah madaukakin sarki ya ba mu labari cikin Alkur'ani. Allah ta'ala ya ce wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha. Wannan ya faru. Sannan ina ga mun koma cikin suratu Sad, in ban manta ba, Allah ta'ala yana gaya mana cewa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min tin fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faq'u lahu sajidin fasajada al mala'ikatu kulluhum ajma'un illa iblis istakbara wa kana min al kafirin qala ya iblis ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya ko astakbarta am kunta min al alin, har zuwa kusan ƙarshen masura. To Allah ta'ala ya ba mu labari cewa yayin da Allah ta'ala ya gaya ma mala'iku cewa zai halicci ɗan adam, mu ce kai tsaye kawai a taƙaice daga yunƙu ko mu ce daga ƙasa. Allah ta'ala ya ce idan na halitta shi na daidaita halittan shi, to ku faɗi ku yi mishi sujjada. Allah ya ba mu labarin cewa sai mala'iku suka yi ainihin ma Annabi Adamu sujjada, amma shi shedan bai yi ba. Aka tambaye shi me yasa baka yi ba, sai ya ce a to ai ni na ina da daraja ɗoriya akan tashi, ni an halicce shi ne daga wuta, shi kuma an halicce shi daga ƙasa, ko mu ce yunƙu, ya za a ce ni in mishi sujjada ko?
Na'am.
To ya ce khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin qala fakhruj minha fa innaka rajim. Wannan dalilin ta sa to Allah ta'ala ya tsine mishi albarka, ya ce to ya fita daga aljanna. To a daidai wannan lokaci ne yayi alƙawari shi kuma ya ce fa bi izzatika, to ni kuma da girman mulkinka, la ughwiyannahum ajma'ina, ni kuma sai na yi duk yadda zan yi in ga na batar da su gaba ɗayan su. To ina ga wannan shine abin da ke tsakaninmu da shedan, shine a koyaushe yana ƙoƙari ne ya ga ya dilmiyar da ɗan adam, ma'ana ya kau da kai daga kan turbar da Allah ta'ala ya maka umarnin ka bi. Wannan shine babban aikin shedan a duniya. Don haka wannan shine abin da ke tsakanin dukkanin mumini, ko in ce dukkanin musulmi da shedan.
Muddin shaidan ya samu wata kafa, to ba zai barka ba, zai yi ƙoƙarin ganin ya ribace ka, ma'ana ya kau da kai daga kan turban da kake kai wanda Allah ta'ala yake so. Da haka yana ga a taƙaice gaskiya wannan shine tsakaninmu da shaidan.
Ƙiyayya da
Yawwa, ƙoƙarin tun da an tsine mishi albarka, an tabbatar mishi da cewa zai zama ɗan wuta ne. Da an ka karanta ayoyin har zuwa ƙarshen ayoyin na suratu Sad, Allah ta'ala ya ce fa khuruj minha fa innaka rajim, qala fa bi'izzatika la ughwiyannahum ajma'ina. Ko qala fa bi'izzatika la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin.
Na'am.
Allah ta'ala ya ce qala fal haqqu wal haqqu aqulu la amla anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in. Kaga Allah ta'ala ya ce to lallai kalmar gaskiya ce na faɗi, kalmar gaskiya ce kuma zan faɗi, shine muddin ka ribace su kuma suka bi ka, to ni ko zan cika jahannama da kai da su. To wannan shine ƙoƙarin shi, ya ga ya zamar da kai saboda ya samu abokanan zama a gidan wuta, domin shi ya tabbatar shi dan wuta ne.
Subhanallah.
Don haka wannan shine tsakanin dukkanin musulmi da shedan.
Na'am.
Na farko dai baya ƙaunar mu, tunda baya ƙaunan kakanmu.
Na'am.
Don haka rashin ƙaunar kakanmu ya shafe mu.
Ga alƙawarin, yawa, ga alƙawarin ɓatar da zuriyar.
Yawwa, ya ce zai ya batar da mu kaf, amma Allah ta'ala ya ce a'a, illa ibadaka, shi da kanshi ma ce illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai dai bayinka da gaskinsu waɗanda suke tsantsanci ibada gare ka.
Na'am. To a nan akramakallah, wani irin hanya ne?
Na'am.
Dole na san akwai hanyoyin da yake bi, ko kuma waɗansu irin hanyoyi ne yake bi mafiya girma don ganin ya ruɗi ɗan adam ɗin ya ɓatar da shi kamar yadda ya alƙawaranta?
Na'am. To, to wato shaidan yana da hanyoyi da yawa da yake batar da ɗan adam, amma a taƙaice a dunkule, wato gwargwadon irin yadda kake haka shaidan yake bullo maka.
Na'am.
Idan kai mai addini ne, to sai bullo maka ta hanyar addini. Kai mahaddacin Qur'ani ne, mai karantar da al'umma ne, kila ma kana daga cikin khairun nasu da manzon Allah ya ba da labari cewa mafi alkhairun ku shine man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu.
Na'am. Man ta'allama.
Ba mamaki ma kana ciki. To in ya tashi ba zai bullo maka ya mai da kai dan iska mashayin wiwi da giya ba, ko ya mai da kai mazinaci ko makamancin wannan.
Na'am.
A sai ya bullo maka ta hanyar da kake ganin ita ce hanyar bin Allah. Sai ya zo ko ya cuso maka riya, ya ɗora maka wani girman kan da za ka rinka jin to kai fa yanzu kana ganin kai duk duniya ma ba wanda ya kai ka iyawa.
Subhanallah.
To kaga an samu matsala.
Na'am.
Ko kuma hakan sai ya sa maka wani girman kan da kana ganin kai duk inda ka je fatan da kai Allah ya baka Qur'ani, to dole ne ma a girmama ka. To kaga tunda kana neman in ka je wuri a girmama ka, ina ga maganan ka kwantar da kai in ka je wurin.
Sosai da gaske.
Wannan yana daga cikin abin da yake ruɗan musamman ustazanmu a yau. Duk inda aka samu wasu ɗaliban Ƙur'ani a wata anguwa ko wani wuri, sai ka ga bayan sun ɗan iya, asalin limaminsu da ke wurin ba wai bai iya ba ne, a su suna ganin yanzu ƙarfinsu ya kai ne sun fa iya, don haka za su zo su yi ƙwacen limanci.
Subhanallah.
To kaga wannan yana daga cikin hanyoyin shaiɗan. Ko mun gane?
Na'am.
Ko kuma a cikin ibadun da kake yi ne, karatun ƙur'anin ne, salloli ne ko wani abu, sai ya saka maka riya, ka yi dan ajika. Ko kuma ai duk duniya, duk garinku, duk anguwarku ai babu wanda ya iya sama da kai. Don haka in ka ji na wani ma, ƙoƙarin ka ji ina ne zai yi tuntuɓe ka gane a ai dama duk abin bulaci.
Subhanallah. To akramakallah, bayan riya akwai wata hanya da yake ƙara bi domin ruɗin ɗan adam?
Ko mun gane? Ai yana iya bi ya saka maka girman kai kamar yadda na ce, ya sa maka jiji da kai.
Na'am.
Kana ganin ka san wasu sai ka ga dan Allah ya ba su addini ko Qur'ani, sai ya zama duk inda suka je wato har wulaƙanta ma mutane suke.
Subhanallah.
Suna ganin in sun je wuri dole a tashi a ba su wuri su zauna, in sun bi hanya ba su za su gaida mutane ba sai dai a gaida su, ko makamancin waɗannan abubuwa. Ko kuma za su je suna karatun Ƙur'anin saboda su samu wani abu ko makamancin waɗannan abubuwa. Duk waɗannan hanyoyi ne birjik. Idan mutum ɗan iska ne kuma sai ya sake dilmiyar da shi cikin iskanci.
Subhanallah.
To duk abin haka yake, ba wai dan kana da addini kuma shikenan kana ganin aini na fi ƙarfin shaidan. A'a, Zai biyo maka ta hanyar addinin ka ne. Tashi cikin dare kai sallah, amma sa maka kaɗan ɗaga murya saboda na kusa da kai su gane cewa kai mai ibadan cikin dare ne. To kaga duk waɗannan hanyoyi ne da shaɗan zai iya biye dalmiyar da kai. Wannan a taƙaice kenan, hanyoyin suna da yawa inda kowa yana iya tunani a kansu. Allah ta'ala ya kare.
Alhamdulillah. Na'am. Haka Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Al'amari na gaba dangane da tsoratarwa ne da shari'a ta yi.
Na'am.
Wani irin tsoratarwa ne shari'a ta yi dangane da makirci na irin wannan aiki na shaidan da yake ruɗan mutane?
To, babu ko shakka shari'ar musulunci ba ta bar wannan al'amari mai girma ba sai da ta tsoratar da mu a kai.
Na'am.
Manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi yana gaya mana cewa inna shaytana yajri min ibni adama majrad dam. Ku sani fa shayɗan yana iya kukkutsawa ta kafan da jinin jikinku yake iya kutsawa ya bi cikin jijiyoyin jikinku. Don haka kar ku ɗauka wai kawai zai zo ya ziga ka ne a gefe. A'a, zai iya shiga cikin jikinka. Yana daga cikin fassarorin da malaman tafsiri suka yi ma wannan, malamai suka yi ma wannan hadisi, cewa wannan yana iya nuna cewa lalle shaidan yana iya shiga cikin jikin mutum.
Na'am. Na'am.
To zai iya shiga cikin jikinka ko ba wai don ya cutar da kai irin yadda ake gani yanzu aljani ya shiga cikin jikin mutum. A'a, saboda ya ruɗe ka ɗin. Ko kuma ka ce manzo Allah yana ƙoƙarin ya nuna mana zangon irin yadda shaidan yake iya wato tasarrufi da ƙwaƙwalwa ko mu ce zuciyar ɗan adam. Domin zuciya ai ita ce matattaran jini.
Na'am.
To manzo Allah ya ce yana iya kutsawa duk inda jini ke shiga. Kaga wannan wato manzo Allah yana son ya nuna mana kenan wato yana iya juya ko ya tasarrufi da zuciyarka. Dan haka zai iya ruɗanka, ya kiɗimar da tunaninka, ya juya maka abin da yake shine ba daidai ba, ya nuna maka shine daidai, kuma ya jagorance ka akan haka kai ta tafiya a kai.
Subhanallah.
Yasa so da dama za ka ga wasu mutane ga shi suna kan turba ne wanda ba daidai ba, kai da ka gani ka san ba daidai ba ne, to amma su kuma an zayyana musu cewa shine daidai din.
Na'am. Na'am.
Kaga sharrin shedan.
Na'am.
To babu ko shakka wannan hadisi yana mana nuni ko ishara zuwa ga haka. Sannan Allah madaukakin sarki yana gaya mana cewa inna shaytana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwwa.
Allah.
Kaga wannan ma tsoratarwa ne.
Sosan gaske.
Allah ta'ala ya ce ku sani shaytan fa makiyinku ne, dan haka kuma ku ɗauke shi a matsayin makiyi. Allah sai ce inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Kadai ku sani yana kiran wato tawagan shi ne, ma'ana in ka ruɗu shedan ya ruɗe ka, ka zama cikin tawagar shi.
Na'am.
To Allah ta'ala ce duk waɗanda suka shiga cikin tawagar shi fa to yana ƙoƙarin tattara su ne liyakunu min ashabis sa'ir, saboda shi da su su zama sun yi tarayya a cikin gidan wuta.
Na'am. Na'am.
Wanda kamar yadda ne ishara can baya, tambayan da aka yi mun cewa meye alakan shi da ɗan adam ko yawwa shine saboda yi tarayya da shi ne gidan wuta.
Ɗan adam. Na'am. Na'am.
Kaga wannan aya ma ta da tabbatar mana inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir.
Sosan gaske. Kenan duk wanda shaiɗan ya ruɗa shi kenan.
Babu ko shakka duk wanda shedan ya ruɗa ya zama ya bi shi kuma ya yi ayyukan da suke tabbatar ma mutum shiga gidan wuta, to kaga in dai ba ya tuba ba ne kafin ya mutu, ko kuma in bai samu wata rahama ta musamman daga Allah ba, ko bai samu wata ceto a filin kiyama ba, kaga wannan aya tana nuna cewa zai tarayya da shi dan gidan wuta ke. Ina ganin waɗannan nasoshi guda biyu akalla sun isa su zama ya mana faɗakarwa dangane da wani irin tsoratarwa ne shari'ar musulunci ke mana dangane da shedan.
To ga wanda shaiɗan ya riga ya ruɗa, wani irin abu zai aikata domin samun kariya, ko kuma ma har wanda ma bai ruɗan ba saboda neman tsari game da shaiɗan, wani irin?
Na'am. To Allah ta'ala dai yana ƙara ce mana ya bani adama la yaftinannakum ash-shaytan kama akhraja abawaykum min al-janna yanzi'u anhuma libasahuma liyuriyahuma sawatihima innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum.
Na'am.
Ko innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahu ko la tarawnahum ko inna ash-shaytana yanzighu bainakum ko Afuwan, na manta ƙarshen aya.
Na'am. Na'am.
Allah ta'ala dai yana gaya mana, ya kai ɗan adam ko ku ya ku ɗan adam, ku sani shedan fa wato maƙiyinku ne, kuma kar ku bari ya fitine ku kamar yadda ya fitini Annabi Adam. To kaga tunda Allah ya ce kar ku bari ya fitine ku, to ashe ka kama hanyoyin da zaka kuɓuta kenan. To hanyoyin da zaka kuɓuta kuma Allah ta'ala ya mana bayanin su da yawa a cikin Alkur'ani. Ka kama tafarkin Allah madaukakin sarki, tafarkin manzon Allah, tsira da amincin Allah su fara tabbata gare shi, kai ruko da su, wato kai ruko da littafin Allah da tafarkin manzon Allah yadda ya kamata. Shi yasa ma har Allah ya ce idan kai riko da shi to faqad istamsaka bil urwatil wuthqa lam fisama laha wallahu samiun alim. Lallai mu riƙe wannan igiya ta Allah madaukakin sarki, ka bi karantarwan Qur'ani, ka bi karantarwan manzon Allah, duk abin da ya hane babu ko shakka an ka bi karantarwan Qur'ani da karantarwan manzon Allah, kai riko da su sau da kafa, to insha Allah za ka kuɓuta daga sharrin shaitan. Duk inda ya bullo maka kana da aya ko hadisin da manzon Allah ya baka mafita. Dan haka kaga ashe wato asalin hanyar to na farko sai an koma makaranta, musan menene ma shari'ar tukun, me Allah ya ce, me manzon Allah ya ce, menene in na kama su ne hanyar Allah, su ne hanyar manzon Allah. To wannan kaɗai su ne za ku fitar da mu daga shaitan. Manzon Allah ya mana bayani dangane da irin kaidin shi, yadda yake shigowa ya cusa maka girman kai, ya sa maka riya, ya nuna ba wanda ya isa sai kai da sauransu. Kaga duk in ka san waɗannan za ka yi ƙoƙari duk in ka ji wannan ya shigo zuciyarka, kai ƙoƙari ka fitar da shi. Ina ganin wannan a takaicen takaitawa dai gaskiya su ne hanyoyin da mutum zai kama.
Alhamdulillah. Malam, a taƙaice wani irin jan hankali ko kuma a ce nasiha malam zai yi wa al'umma ma baki ɗaya dangane da al'amarin da ya shafi ruɗin shedan da kuma waɗansu ayyuka waɗanda ke iya kai mutum zuwa ga halaka?
To, ina ganin dai wannan aya da na jawo ta na ƙarshen nan babu ko shakka ta isa ta zame mana nasiha. Eh, Allah ta'ala shi da kanshi ya mana wannan nasiha, ya bani adama la yaftinannakum shaytan. Ka gani? Ya kai dan adam ko ya ku yan adam, kar ku fa bari fa shedan ya fitine ku. In kuka bari ya fitine ku, ga fa alƙawarin Allah can fa. Fal haqqu wal haqqu aqulu la amla anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in. Lallai wanda duk ya bi shedan, to Allah ta'ala ya ce to zai dankara jahannama da shi da shedan din, zai dankara su cikin ainihin jahannama. To Allah ta'ala ce kar ku bari shedan ya fitine ku kamar irin yadda ya fitini wato Annabi Adam, wanda yake kuma shine shedan, shine kakanmu, ya fitine shi. Kaga ai ta yaudara ya ta ma Annabi Adam, yaudara wannan itaciya ai in kuka ci ba mamaki ma ku zama cikin tawagan mala'iku, ko kuma ku kasance minal khalidina, dawwamammu a gidan aljanna, babu maganan fita. Kaga ai bai bullo musu ta hanyar ku bijire ma Allah ba, ko ku kauce ma abin da Allah ke cewa ba. A sai bullo musu da cewa a ai wannan hanin da aka yi muku ba wani abu ba ne, kawai hani ne kawai dai in dai kun cin to za ku zama ko dai cikin mala'iku ne ko kuma cikin waɗannan. To kuma an ka duba abubuwan duk masu kyau ne. To amma shedan din kenan sai ya zama ya yaudare su da suka ci, kuma sai ya zama sun saba ma umarnin Allah. Allah ya ce kar ku ci, shedan ya zo ya ce ku ci. To shine Allah ta'ala yake gargaɗin mu, lallai kar ku bari shedan ya fitine ku kamar yadda ya fitini Annabi Adam. Bai gushe ba sai da ya zama ya dirmiyar da su, kuma ya zanto yanzu anhuma libasahuma liyurihuma sawatihima. Wannan in ka je malaman tafsiri duk sun yi bayanin yadda abin ya faru. Yauwa. To ina ganin gaskiya wato lallai dai kamar yadda na ce, wato mutane su hau turba na neman ilimin addini. Gaskiya idan mutum baya zuwa makaranta, baya bibiyan me Allah ya ce, me manzon Allah ya ce, to babu ko shakka wannan already ma ya riga ya fada cikin tarkon shi. Dan Allah na tuba, ni dai ban taba ganin inda Allah ta'ala ya yi bayani dangane da falalan jahili ko manzon Allah ba. Babu. Jahilci ko kusan kanin kafirci ne.
Kaga ba ma maganan wai ribatan shedan ba ne wannan, kai tsaye mutum kusan yana ƙoƙarin ya halakar da kanshi ne gaba ɗaya. Don haka gaskiya babban wato nasiha shine mu tashi mu koma makaranta, mu nemi mai Allah ya ce, mai manzon Allah ya ce. Ta wannan hanyar ne kadai gaskiya za ka yi guje mu shedan. Ba haka ba to baka san me Allah ya ce ba, baka san me manzon Allah ya ce ba, ga shedan kuma ya zo ya gaya maka nashi, ta ya za ka tantance? Ina ga ba zai yiwu ba. Da haka gaskiya babban nasiha shine wato mu kama hanyar da zai zama dai lallai mun kuɓuta daga sharrin shedan din, kuma gaskiya wannan hanya ita ce zuwa makaranta. Eh, wallahu ta'ala a'lam.
Malam, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
To
Amma muna roƙon Allah madaukakin sarki ya tseratar da mu daga ruɗi ko kuma tarko irin na shida.
Amin.
Muna fatan kuma akan kalla in mun ƙara wato zuwa neman irin wannan dama za mu samu insha Allah.
To insha Allah.
Alhamdulillah.
Hakan ba zai zama matsala ba in Allah ta'ala ya Sai dai ya ƙoƙari a ba mu maudu'in da bai fi ƙarfin mu ba, tunda mu ma dai almajirai ne.
Allah ya saka da alkhairi. Amin. To insha Allah jama'a, a nan ne muka kawo ƙarshen shirin, sai kuma Allah maɗaukakin sarki ya ƙara haɗa mu a karo na gaba, a inda za mu gayyaci waɗansu daga cikin malaman namu. Wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.